Kalaman Mr. Scholz na zuwa ne bayan kalaman da Donald Trump ya yi a yayin yaƙin neman zaɓensa, inda ce zai ƙarfafa wa Rasha gwiwa ta kai hari kan ƙasashen ƙungiyar tsaro ta NATO waɗanda ba su kare kansu ba.
Und lassen Sie mich aus aktuellem Anlass klar sagen, jegliche
Mr. Scholz kenan ke cewa, bari na bayyana ƙarara saboda abubuwan da ke faruwa a yanzu. Duk wani yunkuri na danganta tsaron NATO gaba ɗaya ga wani abu, abu ne da bai dace ba kuma mai haɗari, sannan kuma Rasha kawai zai amfana. Jam'iyyar PTI ta tsohon Firaministan Pakistan da ke tsare a gidan yarin Imran Khan ta ce mutane za su bijirewa duk wani take-taken da ya saɓa wa dimokuraɗiyya da ake neman bi domin danne musu haƙƙinsu. Cikin wata sanarwa, jam'iyyar ta yi suka akan abin da ta kira abin kunyar da ake sanyi wajen raba mukamai ga mutanen da ba a so. 'Yan takarar jam'iyyar ta PTI waɗanda aka tursasa wa tsayawa takara a matsayin masu zaman kansu a zaɓen ranar Lahadi, wato ranar Alhamis da ta gabata, su suka samu lashe yawancin kujerun majalisar dokokin ƙasar. To amma har yanzu an ki ayyana sa matsayin waɗanda suke da rinjaye. Jam'iyyun da suka zo na biyu da na uku, waɗanda Nawaz Sharif da kuma Bilawal Bhutto ke jagoranta, na tattaunawa yanzu haka don kafa jam'iyyar haɗaka. Magoya bayan Imran Khan na duba yiwuwar ƙalubalanta sakamakon zaɓen da suke zargin akwai kurakurai a cikinsa. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun harba hayaki mai sa hawaye domin tarwatsa masu zanga-zanga a kusa da ofishin jakadancin ƙasashen waje da kuma ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke babban birnin ƙasar Kinshasa. Tun a ranar Juma'a ake zanga, wato mazauna birnin ke gudanar da zanga-zanga saboda sun ɗora alhakin cewa ƙasashen yamma na goyon bayan makwabciyar ƙasar, wato Rwanda, wadda suka zarga da goyon bayan 'yan tawayen da ke cin karensu babu baka a gabashin ƙasar. Rwanda dai ta musanta zargin, tana marawa 'yan tawayen M23 baya. Masu zanga-zangar sun kona tayoyi da kuma tutocin ƙasashen Amurka da Belgium. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sabon faɗan da ya ɓarke tsakanin sojojin gwamnati da kuma 'yan tawayen M23 ya raba mutane fiye da 100,000 da muhallansu. Intanet ya dawo a wasu sassa na Sudan bayan shafa mako guda da ɗaukewa. To amma har yanzu akwai wasu yankunan da intanet ɗin bai dawo ba. A makon da ya gabata mayaƙan ƙungiyar RSF da ke yaƙi da sojojin ƙasar suka musanta cewa su ne suka katse intanet ɗin a sassan ƙasar. Wata ƙungiyar da ke sanya idanu akan 'yancin amfani da hanyoyin sadarwa na intanet ta ce yanzu haka intanet ɗin ya fara dawowa a wasu wurare. Ɗaukewar intanet ɗin ya sanya al'ummar ƙasar kasa gudanar da abubuwan da suka saba yi, musamman da intanet, kamar misalin aikewa da kuɗi da dai makamantansu. Ana fargabar cewa rashin hanyoyin sadarwar zai iya bawa ɓangarorin da ke faɗa da juna damar aikata kisan kiyashi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Aisha Sharif Baffa. To madalla, yanzu kuma sai fagen rahotanni. Biyu daga cikin fursunonin da Amurka ke tsare da su a kurkukun Guantanamo Bay sun koma Afghanistan bayan shafe shekaru 20 ana tsare da su. Tuni sun isa birnin Kabul daga Oman, inda aka yi musu ɗaurin talala na tsawon shekaru 7. Bilkisu Babangida ta haɗa mana wannan rahoto.
An kai fursunonin zuwa gidan yarin na Guantanamo Bay na ƙasar Cuba ne a shekarar 2002. An kuma cafke mutum ɗaya mai suna Abdul Zahir a garin Bagram na ƙasar Afghanistan, a yayin da aka cafke ɗayan Abdul Karim a ƙasar Pakistan. An kafa gidan yarin na Guantanamo Bay ne a wani ɓangare na shirin yaƙi da ta'addancin da Amurka ke jagoranta bayan hare-haren ranar 11 ga watan Satumba. Ana kuma garkame fursunonin da ke da alaƙa da ƙungiyar Al-Qaeda da Taliban ne a asirce ba tare da yi musu shari'a ba. Da dama ana zargin gallaza musu, kuma har yanzu ana riƙe da fursunoni 30 a can. Ulfat Hashimi, wanda ɗan uwan ɗaya daga cikin mutanen biyu ne, ya ce yana cike da farin ciki game da sakin nasu.
احساس لرو، سره دې چې درد هم لرو، درد په دې عنوان باندې
Ya ce a yau muna cikin farin ciki ne, amma kuma haɗe da damuwa. Damuwa saboda hakan na sake tuna mana da irin waɗancan lokuta na 'yan Afghanistan a cikin Afghanistan, musamman waɗanda ke larduna ko waɗanda ke yankunan da ke da matuƙar nisa da tsakiyar birane. Waɗannan matsaloli da samame ko gallazawa da ake mana an sake tayar mana da wani miki.
هغه مشکلات چې په هغوی باندې چاپېر.
Muhammad Usman dan Abdul Zahir ne.
اشغالګرو ځواکونو د موږ په کور باندې حمله وکړه او د ما پلار یې ګوانتانامو زندان ته بوت.
Ya ce a ranar 10 ga watan Mayun shekarar 2002, dakaran Amurka da suka mamaye mu sun kai hari gidanmu, suka yi awon gaba da mahaifina zuwa Guantanamo. Ya shafe kusan shekaru 16 a can. Kana a shekarar 2016 ne aka mayar da shi Oman don yi masa ɗaurin talala.
Bayan shafe shekaru 7 zuwa 8 a cikin ɗaurin talala, yanzu cikin ikon Allah da kuma ƙoƙarin shugabannin daular musulunci ya komo ƙasarsa.
داسې سهار راپورته شوم.
Mahukuntan Amurka sun fuskanci zarge-zargen gallazawa da cin zarafi akan fursunonin gidan yarin na Guantanamo Bay, inda da dama ake tsare da su ba tare da tuhuma ko ɗaukar wani mataki na shari'a da zai ƙalubalanci tsare sun ba.
A gaishe da Bilkisu Babangida. To daga batun sakin fursunoni daga kurkukun Guantanamo Bay sai Najeriya, inda gwamnati ta gana da shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasar bayan da suka bata wa'adin mako, wato makonni 2, akan lallai ta biya musu buƙatun da suka ce sun cimma yarjejeniya da ita a watannin baya. Ƙungiyoyin sun ce ba gudu ba ja da baya a wannan karan idan har gwamnati ta sake saɓa yarjejeniyar da suka ƙunshi gyara matatun mai da samar da manyan motocin sufuri masu aiki da gas da sauransu. Bayan ganawar ta yau Litinin a Abuja, Sakatare Janar na ƙungiyar ƙwadago ta TUC, Comrade Nuhu Toro, ya yi wa Muhammad Annur Muhammad bayani ta waya.
Mun yi yarjejeniya daidai daidai har sama da 15 da gwamnati, kuma kawo yanzu babu guda ɗaya da aka biya mana buƙata. Of course akwai maganan albashi a ciki. Bayan haka akwai buses masu amfani da iskar gas da aka mana alkawarin za a fito da su, ba a fito da su ba. Sannan an yi mana alkawarin matatun manmu za su yi aiki kuma za mu je mu gane wa idanunmu, su ma kazalika ba su fara aiki ba.
Tunda da ɓangaren gwamnati kuka zauna a wannan tattaunawa kuka ba su wa'adi, me suka gaya muku?
To abinda minista madadin gwamnati ta gaya mana shine suna ƙoƙari, za su iya ƙoƙari nan da kwana 14 wa'adin da muka ba su, za su iya ƙoƙari su ga cewa sun cika wannan alkawarin da suka yi da muka sanya hannu suka sanya hannu, shine bayanin da suka yi mana.
Amma ku kun yarda cewa a cikin kwana 14 duka waɗannan buƙatu da ka zayyana kai kana ganin za ku same su?
To abin da ba su iya cikawa ba watanni da yawa, tun watan 10 Oktoba shekarar bara ne muka yi wannan yarjejeniyan. Shi yasa muka ba su wannan wa'adi. To amma ina son tabbatar maka da cewa mu dai mun yi abin da ya dace kuma talakawa su shaide mu. Mun ba su dama isasshe su cika alkawarin da suka yi. In ba su cika ba kuma kaga babu wanda zai ce a ƙungiyar kwadago bata ba wa gwamnati dama ta cika ba. Amma muna tabbatar wa masu sauraro cewa abin da ba su iya cikawa ba watan Oktoba kawo yanzu za su iya cikawa ko nan da sati 2.
Wane mataki za ku ɗauka kenan tunda ba lallai ba ne a samu biyan buƙatar nan?
To yanzu kawo yanzu ina so in tabbatar wa masu sauraro cewa mun riga mun ba da umarni wa ƙungiyoyinmu a jihohi da local government su fara abin da ake kira a turance mobilization, su fara faɗakar da juna, su zauna a shirin ko ta kwana. In kwana 14 sati 2 yayi ba su biya mana bukatunmu da suka amince suka sa hannu ba, to da izinin Allah za mu ɗau mataki akan gwamnatin shugaba Tinubu. Dokan ƙasa kar ka manta ta ba mu hanyoyi da yawa da za mu kwaci hakkinmu.
Kamar waɗannan matakai za ku ɗauka kenan a taƙaice?
Kar ka riga malam isa masallaci, ka sani dokan ƙasa a ƙarƙashin kundin tsarin mulki ta ba wa ƙungiyar kwadago hanyoyi da yawa.
Wasu 'yan Najeriya ba za su ɗauka kamar kawai kuna wasa da hankalinsu ba ne cewa tunda ku kanku kun tabbatar cewa abu ne mai wuya abin da aka ɗauki wata da watanni ba a yi muku ba a cikin kwana 14 a yi, kawai ku zo kuna cewa za ku ɗau wani mataki?
To in suna zaton muna wasa da hankalinsu ne, za mu yi wasa da hankalinsu, mu yi wasa da hankalin kanmu. Kar ka manta mu ma 'yan Najeriya ne, kasuwan da talakawa suke zuwa, shi ma'aikata suke zuwa. Kada ka manta cewa bila adadin talakawan Najeriya 'yan uwan ma'aikatan ƙungiyar kwadago ne, saboda haka bayan da za mu yi mu yaudari kanmu. Tsadar rayuwa ta shafe mu, ka je karkara ka ga ikon Allah, da bayi cin abinci wallahi tallahi azimu ba sa dafa abinci ko sau ɗaya ne a rana.
Sakatare janar na ƙungiyar ƙwadago ta TUC a Najeriya, Comrade Nuhu Toro. To yayin da ake fafutukar neman ƙarin albashi, asusun bayar da Lamuni na Duniya IMF ya fitar da wani rahoto da ke cewa Najeriya za ta fuskanci ƙaruwar matsin tattalin arziki da talauci tsakanin jama'a da tashin farashin kayan abinci da sauransu fiye da wanda ake fama da shi a yanzu. Rahoton asusun ya kuma bayyana cewa yanayin tangal-tangal da tattalin arzikin ƙasar ke ciki ya taimaka wajen ƙaruwar tashe-tashen hankali a sassan ƙasa. Sai dai rahoton ya yaba wa Babban Bankin Najeriya CBN akan ƙoƙarin fitowa da sabbin matakan da za su taimaka wajen sauko da farashin kayayyaki a Najeriya. Zubairu Ahmad Kasarawa na ɗauke da ƙarin bayani.
A cewar asusun na IMF, a watan Oktoban bara kaɗai tashin farashin kaya ya kai kashi 27 cikin 100, yayin da tashin farashin abinci kawai ya kai kashi 32 cikin 100. An ta'allaka waɗannan alƙalumma akan cire tallafin man fetur da karya darajar naira, kana da koma baya a fannin noma. Rahoton ya ce kalubalen da ƙasar ke cikin tashin farashin komai da karuwar tashe-tashen hankula a sassan ƙasar da kuma take shirin faɗawa wani nan gaba, babbar barazana ce da ya dace a ce an kauce aukuwarta tun kafin yanzu. Rahoton asusun ya taɓa ƙarin wasu abubuwa da dama da suka haɗa da ƙoƙarin babban bankin Najeriya na ganin an daidaita farashin abubuwa ta hanyar samar da wadatacciyar dala ga bankuna da kuma ƙirƙirar hanyoyin samar da kuɗaɗen shiga a cikin gida, waɗanda rahoton bankin bayar da lamunin ya ce na da matuƙar muhimmanci wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. Rahoton na IMF ya ce abubuwa da dama ne suka jefa ƙasar cikin wannan matsayi bayan da tattalin arzikin ƙasar ya fara farfadowa daga matsalar tattalin arzikin da annobar corona ya haifar da kuma faɗuwar farashin ɗanyen mai a kasuwa. To amma kuma cire tallafin man fetur da ɗimbin bashi ga kuma karyewar darajar naira sun mayar da hannu agogo baya. Gwamnatin Najeriya dai ta ware kimanin naira tiriliyan 8 cikin kasafin kuɗinta na shekarar 2024 musamman domin biyan basukan da ke kanta. Wani bayanin da ofishin da ke kula da bashin ya fitar sun ce a yanzu haka asusun na IMF na bin Najeriya kuɗaɗen da yawansu ya kai dala biliyan 2 da miliyan 800, wanda hakan ke nuna irin jan aikin da ke gaban ƙasar, waɗanda kuma bankin ya shawarci ƙasar da ta sake karatun ta natsu domin sayo wasu daga cikin manufofinta da ake ganin suna da hannu a cigaba da karyewar darajar naira da ƙara tashin dala. Zubairu Ahmad Kasrawa, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, kuna iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci ake buƙata. To za mu je ƙasar Ethiopia. Ana can ana ta ƙoƙarin ceto wasu masu haƙar ma'adanai 20 da ƙasa ta zabtare ta faɗa kansu a cikin wani kogo a arewacin ƙasar. Yini na uku kenan da ake ci gaba da wannan aiki ba tare da nasarar gano mutanen ba. Ga Imam Saleh da ƙarin bayani.
Ko da yake mahukunta sun ce mutum 20 ne lamarin ya ritsa da su, mutanen yankin sun ce adadin ya fi haka. Lamarin ya faru ne yayin da suka nutsa ƙarƙashin ƙasa suna neman ma'adanai a yankin da ya suna wajen yawan ma'adanan ƙarƙashin ƙasa. Ɗaruruwan mazauna yankin ne ke ta ƙoƙarin ganin sun ceto mutanen, suna tona ƙasa ta hanyar amfani da shebura, wasu da diga domin gano mutanen. Masu aikin ceton sun sha wahala kafin isa saboda rashin kyawun hanya, lamarin da ya jinkirta fara aikin ceton. Yunƙurin ceto mutanen dai bai kai ga nasara ba har kawo yanzu, sai dai mahukunta na ta ƙoƙari bisa fatan gano su da ransu. Jami'ai sun ce a baya an taɓa gano wani mai haƙar ma'adanai da ƙasa ta rubtawa bayan shafe kwanaki 7 a ƙarƙashinta.
To an gaishe da Imam Saleh. Za mu sake komawa Najeriya. Mutane huɗu ne suka rasa rayukansu sanadiyar wani sabon hari da aka kai cikin wasu ƙauyuka biyu a yankin Miyango na ƙaramar hukumar Bassa a jihar Filato. Wannan sabon hari na zuwa ne daidai lokacin da ake kira ga gwamnatin tarayya da ta ƙara ɗaukar matakan tsaro a jihar ta Filato domin dakushe wannan lamari na tashe-tashen hankula waɗanda ke haddasa salwantar rayuka a cikin al'ummomin jihar. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
A game da wannan hari na baya bayan nan da ya sanadiyar mutuwar mutane huɗu, 'yan kabilar Ruge na zargin Fulani da aikata hakan. Davidson Malison, sakataren watsa labarai na ƙungiyar ta ci gaban Ruge a jihar ta Plateau, na cewa.
Abin da ya faru shine jiya dare wani community da ana kiran shi Nkenza, Miango District a ƙasar Irigwe ta Bassa Local Government Area. Ce ɗaya maza biyu ne biyu rauni, yanzu suna asibitoci suna karɓan magani, suka ƙone wani gida abin da ya faru. Amma kamar nan shekaran jiya a Fulani da kuma suka kashe shi a wancan garin. To ka gani wannan ya zama mutane huɗu daga ranar. Kamin nan ma akwai wani moton da yana je kwashe itace, suka tere moton, amma mai moton ya gudu ya tsira, amma suka ƙone moton shi a ta hanyar jiri.
Yaya kuka yi kuka san da cewa Hilani ne suka yi wannan hari?
Akwai ababe da yawa, kagan su Fulanin suna zuwa kiwo a wayannan wuraren, kuma yan community ma suka shaida da cewa akwai maganganun da suke yi wa yan community da cewa in ba bar su sun yi abin da suna so su yi ba, za su yi haka, za su yi haka.
Bangaren Fulani makiyaya su musunta wannan zargi da 'yan kabilar ta Irigwe ke yi. Ga kuma abin da Muhammad Nasiruddin Abdullahi, shugaban ƙungiyar Fulani makiyaya a jihar ta Plateau ke cewa.
Muna alhini da bakin cikin abin da ya faru a Basa, yanayin da muka samu kanmu a baya, muna ganin yanzu Allah ya taimake mu an samu zama lafiya inda al'ummai daban-daban suke, Fulani ga su Irigwe, ana abubuwa tare. Wannan abun ya faɗo a wannan lokaci mai mawuyacin hali, muna Allah wadare da abin da ya faru.
To daga nasu ɓangare su yawancin kabila suna zargin cewa Fulani ne suka kai wannan hari.
Abin da ake cewa Bafulatani ne babu ba gaskiya ba ne, domin babu tabbacin abin da ya faru a gurin. Don haka muna roƙon jami'an tsaro su fito su yi bincike, wato dillalan fitina, criminals, su suke tafiya suna aiwatar da irin wayannan domin a samu rigima tsakanin al'ummai domin su yi cinikin kasuwancinsu. Masu sai da kayan fada, wato bindiga da arsashi, in ba yi fada ba za su yi kasuwa ba. Haka nan masu satan shanu, in ba yi fita fitina ba ba za su saci shanu ba. Akwai dillalan rashin zaman lafiya, su ne muke zargi suka yi wannan, amma ba al'umman mu ba. Sannan muna roƙon gwamnatin jihar Plateau da Allah ta yi ƙoƙari ta haɗa kan al'umma, ta zaunar da mu gaba ɗaya, a zauna a ci gaba da tattaunawa na sulhu tsakanin juna domin a samu ɗorewar zaman lafiya a jihar Plateau.
Duk ƙoƙarin da na yi domin ji daga ɓangaren hukumomin jihar ta Plateau, hakata ta cimma ruwa ba ta kowane ɓangare. Rikici dai tsakanin kabiloli a jihar ta Plateau abu ne da ya jima yana cima al'umma tuwo a ƙwarya, wanda kuma ake ta ƙoƙarin magancewa shekara da shekaru. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda jami'an 'yan sanda a birnin tarayya Abuja suka yi nasarar kama akalla mutane 311 da ake zargin zama masu aikata laifuka. 297 daga cikinsu maza ne, yayin da 14 suka kasance mata. An cafke waɗanda ake zargin a wani gurin hutawar 'yan bindiga mai suna Game House da ke gidan dambe a Daidai birnin Abuja. Jami'an tsaron sun ƙwace bindigogi da harsasai da takuba da magirbai da adda da babura da kuma wayoyin salula. Kakakin rundunar 'yan sandan Abuja, Josephine Adeh, ta yi wa Usman Minjibir ƙarin bayani.
Eh to, ka san wannan sabon kwamishina ya ce ba zai zauna ba, zai danga zuwa yana yin wannan aikin da kansa. To jiya da dare ya fito gidajen drama ɗin nan. Mun samu labarin cewa irin masu kwace-kwacen nan sukan shiga gidajen drama ɗin nan su zo su ɗan yi shakata su yi daɗin su.
Wato gidajen wasan kwaikwayo kenan haka?
Wasan kwaikwayo da kuma drama da dambe.
Eh.
To nan gurin an flagging nashi cewa akwai waɗansu da ainihin suna da license na operating, akwai kuma wanda kawai dai sun buɗe kayansu sun ci gaba, ba su ma gaya ma hukuma suna da wurare haka ba. To irin wayannan wuraren ne muka shiga, ya shiga da kanshi shi da yaransa jiya da dare aka kwasa mutane, da kuma mun samu wayansu makamai a jikinsu.
To amma kun kama su ne saboda zargin su da laifuka ko kuwa saboda suna gudanar da wuraren ba bisa ka'ida ba?
Kamar domin akwai zargi cewa akwai abubuwan da ke faruwa a wurin da masu kame-kamen mutane da suke sata mutane wurin a biya kuɗi ɗin nan suna zuwa irin wa'innan wurin, bayan sun saci mutane sun samu kuɗi sai su je wurin nan su samu 'yan matansu suna nan wai sun zo gidan drama. Sannan akwai kuma wayansu matasan da za ka samu suna shan su ƙwayoyi, suna wannan harkar sace-sace na ba wai irin sace-sacen mutane ba, amma masu wayansu halayen da bai kamata ba.
Barayi masu haura gidaje da 'yan abubuwa haka.
Yawwa, nan ne suke zuwa suke haɗuwa. Sannan mun samu labari kuma akwai 'yan matan da suke zama suna yawan zuwa wuraren nan, su suke zo su dinga ɗiba information suna zuwa su ba mutanen nan.
Shi ne muka shiga, ba su san ma za mu ɗago su ba, muka shiga muka yi kwasa-kwasa. Amma duk wannan mutanen da an kwasa ɗin ba duka ba ne suke da laifi ko da wani abu. Dole ne za mu zauna mu saurare su, mu profiling nasu wanda muka same su da wani banzan hali da kuma abubuwa su drugs ɗin nan a jikinsu. Dole za mu.